Ra'ayoyin al'umma game da ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a shekara ta 2023, Honorable Sa'idu Umar Malam Ubandoma. Ga ra'ayin ɗaya daga cikin al'ummar jihar Sokoto, Honorable Bello Muhammad Magaji. Ga ra'ayin nasa kamar haka.
Malam Sa'idu Umar ra'ayina ne, ra'ayina mai kyau zuwa gare shi, saboda na san Malam Ubandoma, a ainihin na san a kowane ne Malam Ubandoma, Malam Sa'idu Umar, saboda mutum ne a ainihin ɗan cikin garin Sokoto kuma ɗan ainihin Ƙofa Atiku, wanda yake shi Malam Ubandoma sun ainihin gadi tu'ammali da jama'a a ƙarƙashin jagorancin karantarwar Alƙur'ani da suke a wannan unguwa tasu. Saboda haka Malam Ubandoma sananne ne, ƙwararre ne kuma ga harkar gudanar da jama'a. Saboda haka ba mamaki Ubandoma idan ya zama gwamnan jihar Sokoto, kowa abin so ne gare shi. Alhamdulillah, Malam Ubandoma yana da ƙwarewa saboda ƙwararren ɗan boko ne kuma ƙwararren ma'aikacin banki ne. Ko da ya bar aikin banki ya dawo yana siyasa, ma'aikacin banki ne. To wanda ke ainihin ma'aikacin banki an san shi da tu'ammali da jama'a, kuma ya riƙa muƙami babba a cikin ma'aikatan banki, kuma har ya bari kuma ya bashi cikin lalama, babu wata matsala ya samu da jama'a. Saboda haka Ubandoma idan ya riƙa gwamnan jihar Sokoto, gaskiya za mu ji daɗi, jama'a za su ji daɗi, saboda ya iya kyakkyawar hulɗa da jama'a. Ko shi ka zo gidan Ubandoma, za ka isko jama'a suna jiran shi in ma baya nan idan ya dawo. Saboda haka gaskiya Malam Ubandoma idan ya zama gwamnan jihar Sokoto, mu alhamdulillah jihar Sokoto ya mun samu gwamna wanda ainihin ɗan cikin garin Sokoto ne, ya iya hulɗa da jama'a fiye da yadda yake tsammani. Alhamdulillah, Ubandoma kusan sai in ce matashi ne, don Ubandoma bai yi shekarun da har za a ce mishi ba matashi ba. Saboda haka a tahiya da matasa su sun ka ma ƙarfi ga wannan gwamnati, saboda koyaushe in ka zo gidan Ubandoma, in ka zo inda yake zama, za ka iske matasa suna tare da shi, ana tattauna abubuwa fiye da yadda ake tsammani domin a kawo ci gaban matasa a wannan jiha. Saboda haka ba mamaki matasa za su dara, za su ji daɗi, za su daina zaman banza, za su daina shaye-shaye, za su je makaranta, wasu za a nemo musu aiki, wasu kuma za su je a nemo musu aikin ɗan sanda, wasu soja da duk wasu muƙamai wanda ake samu a ɓangaren matasa. Na san Ubandoma a tsaye yake. Wannan ba mamaki gaskiya, saboda Ubandoma tsohon ma'aikacin banki ne. Ɗan ma'aikacin banki mutum ne wanda yake koyaushe ya fi son yau ₦10 zama ₦30. Saboda haka ba mamaki economy na wannan jiha tamu ya bunƙasa fiye da yadda aka tsammani. Na san zai fito da ayyuka a hanyoyi da dama wanda ke zai yi amfani da su domin ya farfaɗo da tattalin arzikin wannan jiha tamu biyan, saboda yana ma'aikacin banki kuma tsohon ma'aikacin banki wanda yake ya ƙware, ya goge ga harkar aikin banki, wanda yake aikin banki harka ce ta economy. In baka da economy ga banki, ko awa ɗaya baka iya yi a ciki, za a kore ka. Amma Ubandoma ya yi tsaye, ya tsaya har ya kai ga babban matsayin da ya kamata a ce duk wani ma'aikacin banki ya kai kafin ya aje aiki. To matsalar tsaro gaskiya matsala ce ta ba Sokoto ɗaya ce ba kawai, amma dole in yi magana akan Sokoto saboda Sokoto jihar mu ce kuma jihar Ubandoma ce. In Allah ya yarda Ubandoma ya kai ga wannan matsayi na gwamna a wannan jiha tamu, to zai iyaka ƙoƙarin shi shiga cewa lalle ya bi hanyoyin da ainihin mai girma Matawallen Sokoto ya bi domin a rage ko a shawo kan ainihin ta'addancin da 'yan bin. Mai girma Matawallen Sokoto, gwamnan mu na yanzu, a fata ce ta alheri wanda yake idan ka yi da kyau za ka ga da kyau. Ainihin shi Aminu Waziri Tambuwal, shigowar shi gwamnan jihar Sokoto ya magani abubuwa da dama, musamman matasa masu zaman banza, masu shaye-shaye. Ya yi ƙoƙari ya hana wannan, ya hana taron banga na siyasa. Saboda ana mai fata alheri, Ubangiji Allah ya bashi matsayin da.
Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar Tambuwal, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.